Labarin da ke yawo a yanzu shine Nijar ta hana a fitar da shinkafa ko hatsi na ƙasar Nijar a wasu ƙasashe can na daban in ban da ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. Duba da cewa su suna cikin ƙungiya guda, kenan babu ta yadda za a ce wannan hani shi ma ya shafe su. Domin daga cikin foundation ɗin da aka yi motan ƙungiya ta AES shine taimakakeniya tsakanin juna. Kenan duk wata ƙasa da ba cikin wannan ƙungiya ba, ya kasance ne yanzu Nijar ta hana a fitar da shinkafa ko hatsi zuwa watan ƙasar da ita ta kasance ba cikin ƙungiya guda ba da Nijar kenan. Wannan ya samo asali ne saboda ana so yanzu a cikin Nijar abincin da aka noma a bana ya kasance ya ishi mutane sosai. Ana so ne a ƙara tallata kasuwanci a cikin Nijar, ana so ne kayan kasuwa ya kasance sun wadatar da jama'a gaba ɗaya. Amma wasu kuma suna ganin cewa wannan ya samo asali ne saboda idan ba ku manta ba, lokacin da aka yi kudeta a Nijar ya kasance sai da yawo tayi tayi waɗannan sojoji su rabu da mulki domin Bazoum ya dawo kan mulki, amma suka ki. Saboda haka sai suka yi appliquing sanction waɗanda ba a taɓa saka ma wata ƙasa ba in ba Nijar ba. Daga ciki shine rufe iyakoki da Nijar, ya kasance magani, magunguna sun daina shigowa, abinci sun daina shigowa, kaya da yawa na 'yan kasuwa sun daina shigowa a wannan lokaci. Kenan kun ga hatta abinci da magunguna, abubuwan da mutane suke buƙata domin su rayu, aka hana su shigo a cikin Nijar. Wasu na ganin cewa wannan tamkar wata amsa ce da Nijar take bayarwa bisa ga waɗannan sanction da sai dai yawo ta yi applique a watannin da suka gabata, ko in ce a shekarar da ta wuce. Ko dai ma me, mu ba mu san hakikanin gaskiya ba. Wataƙila ko akwai wasu dalilai can na daban da suka saka Nijar ta ɗau wannan mataki na cewa yanzu an haramta a fitar da shinkafa ko hatsi na ƙasar Nijar a wasu ƙasashen can na daban in ban da ƙasar Mali da kuma Burkina Faso. Takan iya kasancewa kuma haka ne, saboda ko san lamarin siyasa wasu abubuwa ba sai an fito an bayyana su a fili ba, amma akwai abin da ake nufi da su. Yanzu a tunaninku, shin wannan matakin da Nijar ta ɗauka ya kamata ne ko bai kamata ba, na cewa ta hana a fitar da shinkafa ko hatsi na ƙasar Nijar ga ƙasashe waɗanda sun kasance ba cikin ƙungiyar AES ba?